الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
يومنا شاءكو قوة الربيع الأول, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya dace da 25 da shida ko 26 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na babban malami Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Wannan shine karatunmu na 241 ko? Umala ya ce wa an Hudhaifa radiyallahu an. Ba wani Hudhaifa ba ne? Na'am?
Wa an Aisha ba Aisha.
Ba yi shi ba ko? Yawwa, haka nan ne. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya kara mata yarda, qalat tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce la tasubbul amwat, kada ku zagi matattu, kada ku zagi mamata waɗanda suka cika suka rasu, fa innahum, saboda lalle su, qad afdau, sun riga sun tafi, ila ma qaddamu, ya zuwa ga abin da suka gabatar da shi na alkhairi ko na sharri. Mana shi kenan aikinsa ya kare, kowa ya tafi inda za ya karɓar sakamakon aikin shi. Saboda ka zagin su ba zai kara masu komi ba, ko ba haka ba? Sannan kuma su ba su nan, me suka yi na a zage su? Akhrajahu al-Bukhari, wani hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Hadisi yana nuna mana cewa ba ya da kyau zagin mamata. Dukkan mamata gaba ɗaya kafirai ne ko kuma ko wanda ba kafirai ba, musulmi, duk ba a zagin su. Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani abin da yasa, saboda sun riga sun tafi ya zuwa ga ainihi abin da suka gabatar da shi na aikin su. Lamarin su ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi mun karanto shi can baya, amma da dadewa. Mun karanta shi a cikin Kitabul Jana'iz, kusan ma shine hadisi na ƙarshe, ko mun riga mun yi magana akan shi. Wallahu ta'ala alam. Hadisi na gaba, malam ya ce wa an Hudhaifata radiyallahu anhu qal, an karbo shi ne daga Hudhaifata, Allah ya kara mashi yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya ce la yadkhulul jannata, bai shiga aljanna, qattatun annamimi, mai annamimanci bai shiga aljanna. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Abin da ake ce maqattatu shine namam, annamimi, mai annamimanci. Wasu kuma malamai suka ce akwai bambanci tsakanin wato qattatu da namam. Wato qattat shine wanda yake sata saurare, ya satar labari, hiran mutane, ya ɗauka ya je ya gaya mu wani ba tare da an sani ba, shi yake ce maqattat. Annamimi kuma shine wanda za a abin tare da shi, yana tare da ku kuma yana tare da wasu. In kun kare duk abin da kuka yi gaba ɗaya, sai ya ɗauka ya je ya kai ma wasu. Ya ke ce ma annamimi. To dukkan su dai Ba su da kyawu gaba ɗaya, da wanda aka yi da shi da wanda ya sata saurare. Kaga wanda aka yi da shi an amince mashi, shi kuma wanda ya sata saurare ba a san da shi ba, ya yi munafici kuma ya ɗauki wannan labarin da ya je kai ma wani. Dukkan su sun yi aiki mara kyawu. Abin da ake ce ma annamimanci wato shine ɗaukan labarin wani ko maganar wani ka kai ma wani da niyan kawo banna tsakanin wanda ka ɗauko labarin ka kawo mashi da wanda ka ji labarin wurin shi. Muna ganewa ko? To wannan shi ake ce ma annamimanci. Allah subhanahu wata'ala ya tsawace mu daga yin da'a ga annamimi. Allah ya ce wala tuti wala hallafin mahin hammazin masha'in binamim. Kada ka yi biyayya, kada ka yi da'a ga magana annamimi wanda yake yawo da annamimanci, kakka mai da'a. Domin da wanda yake yawo da annamimanci ba mutumin kirki ba ne, sana'a shi sana'a banza ce. Domin shi da ma annamimi so yake hada gaba, ya kunna wutar gaba tsakanin wanda ya ji labari wurin shi da wanda ya ɗauko labarin ya kawo ma. Kuma addinin musulunci addini ne da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu yi shi saboda mu so juna. Shi ya samu Allah ta'ala da yawa cikin abubuwa yana so mu yi su tare, ba dan komai don mu ƙara son junanmu. Mu yi sallah biyar tare, mu yi sallar juma'a tare. Kadiba kaga an yi wasu shekaru garin Maraɗi masallaci guda ne na juma'a, kowa ce yake ta yi sallah da yadda kake. Kaga sahu tun daga masallaci na gidan sarki har zuwa ɗan tudu sahu ne, daga nan har zuwa tebiri, daga nan har zuwa gidan alkali, duk waɗannan hanyoyin cika suke dam, musamman lokacin da aka ce ma ƙarfe 2 ba minti 10 ta yi, lokacin an tada sallah. To Allah subhanahu wataala dai ya shar'anta mana saboda mi? Ya shar'anta mu saboda mu so junanmu. To kuma wani ya zo ya zanki watsa mu kuma cikin mu yake. Kaga kenan haɗuwar mu da son junanmu da ƙaunar junanmu ba ta burge shi. Don haka shi abin da yake so mu yi ta gaba, mu yi ta faɗa, mu yi ta ƙiyayya tsakaninmu. To shi yasa Allah subhanahu wataala yana ayi masa da'a, Allah subhanahu wataala yana ayi biyayya gare shi. Saboda haka kenan annamimanci baya da kyawu ko kaɗan. Daga cikin malamai waɗanda suka fassara wato annamimanci akwai al-Imam al-Ghazali, ya ce abin da ake ce ma annamimanci shine wato tona asiri. Tona asiri shi ake ce mami, ko kuma tona asirin abin da ba a so a tona shi. Yawa wanda aka ɗauko magana aka kawo mashi ba ya so, ko wanda aka ɗauko magana da gare shi ba ya so. Tona asiri dai irin wannan yaya abin da ba a so a buɗe shi, to shi ake ce ma annamimanci. Yawwa, kuma baya da kyawu. Ya ce irin wannan annamimancin da nuni ne za ka yi, a'a da magana za ka yi, da rubutu za ka yi, duk baya da kyawu. Saboda haka annamimanci baya da kyawu. Ya ce Imamul Gazali yake cewa da za ka ga mutum yana ƙoƙarin ɓoye kuɗin shi wani wuri inda yake tunanin wani mugu ba zai ɗauka kuɗin ya gane su ba, to sai ka je ka gaya wani kayan annamimanci. Ka san malaba kuɗi tana da yawa a cikin jikin mutum ko? To saboda haka annamimanci baya da kyawu. Wannan hadisi yana nuna cewa mai annamimanci baya shiga aljanna. Akwai wani hadisi da aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Tabarani ya fitar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minna dhu hasadin, mai hasada baya daga cikin mu. Wala namima, haka ma mai bokan, mai abin da mai annamimanci shi ma baya cikin mu. Wala kahana, haka ma mai bokanci baya cikin mu. Wala ana minhu, manzo Allah ya ce haka ni ma bani daga cikin su. Kamar yadda su ba ciki na suke ba, ni ma ba ni ruwana da su. Saboda haka mu daina hasada, mu daina annamimanci, masu bokanci masu bari san cewa baya da kyawu. Manzo Allah ya karanta alladhina yuzuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu Buhtanan wa ithman mubina, waɗanda suke cutar da muminai maza da mata ba tare da abin da suka aikata ba, Allah subhanahu wata'ala ya ce lalle sun ɗauki laifi mai girma, sun ɗauki zunubi bayyananne. Haka Imam Ahmad ya fitar da hadisi, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce khiyaru ibadillah, mafi alherin bayin Allah, alladhina idza ru'u dhukira Allah, waɗanda idan an gansu sai a tuna Allah. Haji saboda tsananin yadda suke magana game da Allah, game da Alkur'ani mai girma, game da ambatan Allah da zikirin Allah da wa'azi da tunatarwa da faɗakar da mutane, da an gansu masu ya tuna Allah. Akwai bayan Allah waɗanda Allah ya ma waɗannan baiwa. Wa sharru ibadillah, manzala ya ce mafi sharrin bayan Allah almasha'una bin namima, su ne waɗanda suke yawo da annabimanci. Kaji su waɗannan suna yawo da magana Allah da manzo Allah, su kuma waɗannan suna yawo da magana shaidan. Albaguna, waɗanda da an gansu a ce tawo tawo, yanzu ka ji wani labari da haka su ba su tunatar da kai Allah, sai dai su tunatar da kai tashin hankali. Albaguna lil bura'il aiba, manzala ya ce waɗanda suke neman aibi ga waɗanda ba su ji ba su gani ba. Yahshuruhumullah, Allah subhanahu wataala zai tara su ranar alkiyama fi wujuhil kilabi, da huskokin karnuka. Annamimi zai tashi ranar alkiyama da fuskar karnuka, kare mai tsinin baki, Allah ya kiyaye. Da sauran hadisai waɗanda suka zo da bayanin wato annamimanci. Akwai hadisin da ya zo da la yadkhul jannata namam, mai annamimanci ba ya shiga aljanna, maimakin qattatu din. Wani lokaci malamai suka ce annamimanci yana iya zama wajibi, kamar idan mutum ya ji wani mutum yana ba da labarin zai cutar da wani, zai cutar da shi da zalunci da kuma keta da bakin ciki, to nan ya zama wajibi ka tsawatar da mutumin ka ce kakkai, in ya kiya kai kuma sai ka je ka gaya mashi. Wannan annamimanci ne ko ba annamimanci ba? Ha? Annamimanci ne, ka je ka gaya ma wanda za a cutarwa ɗin ka ce wani zai cutar da kai. Amma ana so in ka ji wannan ka mai magana ka ce kakka yarda kai, ba ya da kyawu, bai kamata tsakaninka da wani a ce kun yi wannan abun ba. In ya ki yarda ce wallahi ba wanda ya sai hana, sai ka je ka gai, sai ka je ka yi annamimanci wanda ya zama dole. Ka yi ne saboda me? Saboda wancan mutum ya shiga cikin taitayin shi, ya shiga cikin shiri, ya san cewa lalle duk lokacin da ya ga wani, to wani yana da aniyar yayi mashi wata mugunta. Allah ya kiyaye. Saboda haka hadisi yana nuni akan girman zunubin annamimanci. Zunubin da aka ce ma zai hana ka shiga aljanna, ai kaga girman shi ya kai ya kawo. Kenan ba ma zunubin da ya fi shi, tunda an ce kai ba ka shiga aljanna. To duk zunubai dai kenan duka mashi suke kenan, waɗanda suke masu girma ne gunguma gunguma, waɗanda ba za su barin mutum ya samu rahama Allah ranar alkiyama ba. Shi yasa Alhafizul Munziri rahimahullahu ta'ala ya ce al'umma gaba ɗaya sun haɗu sun yi ijma'i akan cewa annamimanci haramtaccen abu ne, kuma lalle tana daga cikin mafi girman zunubai a wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya kiyaye mu. Hadisi na gaba, malam ya ce wa Anas radiyallahu anhu qal, an karɓa hadisi daga Anas, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki zila da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya ce man kaffa ghadabahu, duk wanda ya kame fushin shi, kaffa Allahu anhu azabahu, Allah subhanahu wata'ala zai kame mashi azabar shi. Akhrajahu at-Tabarani, Imam at-Tabarani fitar da shi fil Awsat, a cikin littafin shi al-Mujam al-Awsat. Wannan hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Walahu shahidun, kuma yana da wani hadisi da yake mai shaida, min hadisi Ibn Umar, daga hadisin Abdullahi dan Umar, inda ibn Abi Dunya, a wurin dan Abi Dunya, wani malami ne da ake cewa dan Abi Dunya, wanda yana da littattafai da dama. Littattafai ne waɗanda suke kwadaitarwa da tsoratarwa, littattafai ne da ya rubuta su akan ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
To littattafai ne waɗanda akwai hadisai da yawa masu rauni, kuma akwai hadisai da yawa ingantattu a cikinsu. To shi ma dai wannan shahidi ɗin da malam ya ce akwai shi a wurin Ibn Abi Duniya, shi ma dai mai raunin ne, ba da inganci. Saboda haka hadisi ne mai rauni. Amma dai malam ya kawo shi ne don ya nuna mana mi, don ya nuna mana falalan kamun kai ko kuma kame fushi. Ma'ana idan ka yi fushi, abin da zai faruwa bayan fushi ɗin ka kame, ka hana kanka. Muna ganewa ko? Yawwa, in ka yi fushi kaga akwai zagi, akwai bugu, akwai tura, akwai gaba, akwai abubuwa da yawa ranka ya ɓaci. To hadisi yana kwaraitar da mu, yana bayyana mamu falala da ke akwai in ba kai waɗannan abu ka yi fushin, amma sai ka danna zuciyarka, ka taushe ta, ka nuna mata ka hita ƙarhi, ka nuna juriya, ka nuna haƙuri, ka yaƙi zuciyarka, ka taushe ta. Kuma wannan al'amari ne mai tsananin wahala. Saboda wahalar shi, a nan hadisi ya nuna cewa duk wanda ya haka nan, Allah ta'ala zai sanya sakamakon shi shine mi kame mashi azaban Allah subhanahu wata'ala. Ko kuma haka Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce wa idza ma ghadibu hum yaghfiruna. Mutanen kirki bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda idan ransu ya ɓace sai su yafe. Kuma Allah ya ce wal afina anin nas, masu yafe ma mutane su ne yan aljanna. To kenan kaga wannan yana nuna cewa wato duk baya mun yi ta yin magana akan me, akan fushi. Yawwa, ba daɗe ba mun karanta hadisin la taghdab, faraddada miraran qala la taghdab. Mutumin da ya zo ce manzo Allah kai mana wasiya, manzo Allah ya ce kakkai fushi. Ma'ana annabi alaihi salatu wassalam yana ce mai kakkai aiki da mi, kakkai aiki da abin da fushi yake haddasawa, irin na bugu ko na tura ko na zagi ko na cin mutunci ko na watsuwa ko na gaba ko dai wani abubuwa waɗanda wato fushi ke haddasawa. To abin da hadisi yake nuna mu kenan, duk wanda ya taushe zuciyar shi bai aikata ɗaya daga cikin waɗannan ba sai fushin kawai kuma ya haƙuri, to Allah subhanahu wataala zai kame mai azabar shi ranar alkiyama. Allah ya kame mana azabar shi. Hadisi na gaba malam ya ce wa an Abi Bakr ne Siddiq radiyallahu an, an karbo shi ne daga Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yarda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yadkhulul jannata khabbun. Manzo Allah ya ce maha'inci mayaudari bai shiga aljanna, shi yake ce ma alkhabbu. Wala bakhilun, haka ma maruwaci ba shiga aljanna, mai ruwa. Wala sayyi'ul malaka, haka ma ma'abucin ko kuma mai abin nan, mai munana shugabanci, mai munana mallaka abu, wanda waɗanda ya mallaka yana munana masu, yana cutar da su, shi ma ba ya shiga aljanna. Akhrajahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, wa farraqahu hadithaini, ya lallaba shi hadisi biyu, alhali hadisi guda ɗaya ne. Wa fi isnadihi dhaf, a cikin sarƙar wannan hadisi akwai rauni, ma'ana wannan hadisi shi ma dai mai rauni ne. Muna ganewa ko? Shi ma mai rauni ne. Wato a hadisi ya nuna mamu waɗannan guda uku mai irin waɗannan ɗabi'u ba ya shiga aljanna. Mayaudari ba ya shiga aljanna. Duk wanda yake mayaudari ne, ɗan yaudara ne, maha'inci ne, aikin shi damfara kawai, ya cuci wannan, ya damfari wancan, ya ƙwace kayan wancan ta hanyar dubara da wayo da azanci, dala ya ce ba ya shiga aljanna. Haka marowaci, bayan mun karanta cewa ɗabi'u rana ya ce makaranta ko ɗabi'u guda biyu ba su haɗuwa cikin mai imani. Daga cikinsu akwai mi, akwai ruwa. Tara ka jama'a mu bar ruwa, mu zanki kyauta. Ruwa ba ta da kyawu. Duk wanda Allah ya hore mata ya zanki kyauta, ya zanki alheri, domin ruwa ba ɗabi'an mutanen ƙwarai ba ce. Ruwa wato ɗabi'a ce da shaidan yake umarnin mutane da ita. Mu daina yin ta, mu zanki kyauta. Sai sayyi'ul malaka, Wane ne sayyi'ul malaka, mai mummunan wato shugabantar waɗanda yake jagoranta? Malamai suka ce shine wanda yake barin abin da ya zama wajibi a kan shi na haƙƙin bayan shi. Mutum yana da bawa ɗaya ko bawa biyu ko bawa uku, ta cutar da su, yana tsangwama masu, ya hana su haƙoƙinsu, ko kuma ya wuce iyaka a wurin horar da su da wurin koya masu ladabi, yana wuce iyaka, ko kuma ya bar su kara zube ba tare da ya ladabtar da su ladubba na addinin musulunci ba, ya ƙyale su babu koyarwa addini, ya bar su ba sallah, ba abin da ya sha mai kai, ba su azumi, ba abin da ya dame shi, ba su iya addini ba, ba abin da ya sha mai kai. Wannan ana ce mai sayyi'ul malaka. Da sauran abubuwa waɗanda suka shafi addinin musulunci, ko dai ya hana su haƙoƙinsu na zahiri, ko kuma ya hana su haƙoƙinsu da shi ya kamata a ce ya koyar da su na addinin musulunci, ko ya sa wani ya koyar da su, duk bai damu ba. Haka ma game da dabbobi, mutumin da yake da dabbobi, wato mummunan riƙon dabbobi shi ma malamai suka ce yana kasancewa da barin dabbobin ba tare da ci da su ba. A lokacin da ya kamata ka ba su abinci sai ka kwance su, ka ce ku shiga gari ku nemo, kamar yadda ake ma akuyoyi, sai a sake su su shiga gari su ci wannan, su kwaci wancan, su ture yaro a aike shi sulbe kawai, su ture shi su canya abin. Kaga yaro ya rugo da ƙwarya, da can lokacin da akwai ƙorai, yaro ya rugo da ƙwarya da gudu gida yana kuka, akuya ta ture shi. Kuma ba ta jin kunya, in ta ture shi ta canya abin, maimakon ta ture ta ruga da gudu, a inda ba hankali gare ta ba sai ta tsaya, sai ta canya wannan geron kayan asu, ko ta ci abin da za ta ci, saboda ba hankali. In an kore ta ba gaba ta ga wani haka za ta mashi, ko ta shigo cikin gida, in kun yi sake da wani geron ku ko wata masarar ku ko dawa ko wani abu, ita ma ta canye, kuma ga mai ita can. Wannan ba da kyawu. Inda Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai irin wannan bai shiga aljanna. Idan kuma dabba babba ce, saniya ce ko jaki ne ko raƙumi ne ko doki ne ko wata dabba daga cikin dabbobi, a ɗora mata kayan da sun yi ƙarhinta, shi ma yana daga cikin sayyul malaka. Da matsa masu da tafiya, sun gaji. Dabba in ta kana tafiya da ita ta gaji, ka tsaya ta huta, ita ma rai ce, domin ba za ka ji daɗin tafiya ba, domin kana ƙara tikarta kuma tana ƙara gajiya, tana ƙara wahalar da ita. Lokacin da kaga dabba tun da safe kana tafiya har ƙarfe 1 na rana, ya kamata ka tsaya a huta mana, domin kai ba za ka yawan irin wannan tahiyar ƙasa ba. A ce tun asuba ka taso kuma har ƙarfe 1 baka tsaya ka huta ba, ba ka iya ba ƙasa. Dole sai ka nemi wuri, sai ka nemi inuwa ka huta, ko ba haka ba? To ballantana dabba bai wa Allah, ko kuma bugu mai tsanani, mummunan bugu irin da za ka gana ana majaki, ana tiƙa shi, kama ana bugun gini, tip tip ana ɗikai shi. Shi yasa jaki Allah ya saka mai da alheri, in ya gaji sai ya tutsu da mai shi. In Allah ya saka mashi, Allah ya kiyaye. Saboda haka abin da hadisi yake karantar da mu, amma hadisi isnadin shi mai rauni ne, ma'ana hadisi ne mai rauni, hanyar da aka rawaito shi hanya ce mai rauni, kuma yana da waɗansu hadisai da suka yi mai shaida ire-iren shi, su ma dai dukkan su masu raunin ne, amma dai malam ya kawo don ya nuna mamu haka ɗin baya da kyawu. Saboda haka duk wanda Allah subhanahu wataala ya miƙa mai mallakar bayi ko mallakar dabbobi, to ya kamata ya kula da su, san cewa haƙƙin su yara ta yi a kan shi, shi za ya ci da su, shi za ya kula da su, shi za ya shigar da su a cikin yanayi mai kyau, domin su ma rayuka ne, kamar yadda yake rai su ma rayuka ne, kamar yadda yake so ya ji daɗi su ma suna son su ji daɗi, kamar yadda ba ya son a matsa mai su ma bai kamata ya matsa masu ba. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, malam ya ce wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, man tasamma'a, duk wanda yayi ƙarhin halin saurare haditha qaumin, zancen wasu mutane, hiran mutane, suna hirarsa amma yayi yunkurin mi sai ya ji me ake yi, Bata shaye shi ba hira, ba sa ya ciki ba. Yana nan su suna can suna hira, amma mi waɗannan da yake da su wa saurare, hankalin na can. Kuna mai magana, ina jin ku, ci gaba, ina ji, amma can yake saurare. Waccan hira ya ga tahi muhimmanci. To shi ake cin mata samma'a, wanda ya ƙarhin halin jin hiran mutane, wa hum lahu karihuna, alhali su suna kyaman ya ji hirar tasu. Duk wanda ya haka nan, subba, za a zuba fi uzunaihi, a cikin kunnuwan shi guda biyu, al'anuka, za a zuba mai darma, za a zuba darma a cikin wannan kunnan, kuma a cikin wannan kunnan ma darma. Darma ta mi? Ta jahannama, ba ta duniya ba. Ko ta duniya aka zuba maka yaya? Kana ga in ta zuba maka ga hannu yadda take maka ga ɗan yatsanka, ko ta zuba ma ga jikinka yaya take? Ballantana a ce an karkatar da kai an zuba maka ita domin a toshe ma kunnuwa. Yawmal qiyamati, rana alqiyama. Ya'ani rasas, yana nufin mi? Ar-rasas shine darma. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin sahihin shi. Saboda haka wannan hadisi ingantacce ne. Hadisi yana karantar da mu wato haramcin sauraron maganan wanda ake kyaman sauraron maganar shi. Muna ganewa ko? Kuma ana gane haka da alamomi ko kuma da bayani karara, kamar yadda Imam al-Bukhari fitar da wani hadisin a cikin Al-Adab al-Mufrad, riwayan Sa'id al-Maqburi, ya ce marartu ala ibn Umar, na wuce Abdullahi dan Umar, wa ma'ahu rajulun yatahaddasu, tare da shi akwai wani mutum suna hira. Fa qumtu ilaihima, sai na tashi wurin su. Falatama fi sadri, sai Abdullahi dan Umar ya bige ni ga kirjina, wa qala, sai ce idza wajadta ithnayn yatahaddathani, idan ka samu mutane guda biyu suna hira, fala taqum ma'ahuma, kakkai tsaye tare da su, hatta tasta'dhinahum, sai ka nemi izinin su. Ka san akwai mutane, wasu mutane za ka iske mutum biyu, ka zo wuciya sai gan su biyu suna ta magana, wai sai ka zo ka yi tsaye. Saboda Allah, in kuka gaisa lahiya lau, lahiya lau, ya gaji, alhamdulillah, kwana biyu ta hekka, amma sai ga mutum ya yi tsaye, sai ya ji hirar mai ake ba ya da kyau. Ibn Abdulbar ya ce la yadkhulu ko la yajuzu li ahadin an yadkhula ala almutanajaini, bai halitta ga mutum ya zo ya shigo wurin mutane su bi suna ganawa da juna ba, fi hali tanajihima, a cikin halin ganawarsu su biyu. Yawwa, kaga mutum yana ganawa da mutum, to shikenan, bai kamata ka shiga ba. In ma kana iya wani abu, ka zo ka gaida suka wuce wanka. To amma wani sai ya zo ya zani, saboda jahilci ya mu yawa game da addininmu. Allah ya kiyaye. To saboda haka hadisi yana nuna mana baya da kyawu, baya da kyawu ka saurari maganar mutane alhali wato ba sanya ka cikin wannan maganar ba. Allah ya kiyaye. Haka malamai suka ce yana daga cikin wannan wato satar saurare, wato sunsuna mutum. Akwai masu irin wannan abin, ya ganka da sabon kaya sai dan sunsuna haka, wani abu yake nema, so yake ji kaurin taba sigari. Shikenan dai magana da aka gaya mana gaskiya ne, kana shan taba sigari. Ko kuma mutumin da za ya ji labarin kayi sabon kaya, gizina ce, sai zo ya ana hira sai zange tabawa ka, kayan nan masu kyau ne, ya ji ita ce din koko ba ita ba, na ruwanka me sha ma kayan ma ba ita ba ce, shi da ba shi ya gayyo ji kai an ci. To inda ba ka damu da kai Allah ya sa kai ya sa wannan kayan ba, me da ka zange tabawa? Kuma ya je ya karda ya ce kaya ƙarya ce, sabon kaya shadda da yake sabo amma ba gizna ba ce. Da kuma irin mutanen da za su zo neman labarin wani gida a wurin yaren gidan. Yawwa, sai tambaya yaro wace hira ake gidanku haka, baka ji ana hirar kaza ba.
Ko makwabta haka, yara ba ya tambayan maya, yara mara wayo sai ya tambaye su in sun ji hira makamanci wannan, zai ce sun ji ana cewa kaza kaza. An sa ma yaran masu ɗumi ne, sai su ba shi labari. Shi ma da kaga wannan abu ne da ba a sa ka ciki ba, bai kamata ka shigo ciki ba, bai kamata haka damu ba. Haka kai kana neman 'yan gidan su gaya ma me ake faɗi, bai kamata ba. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Hadisi na gaba, malam ya ce wa Anas radiyallahu anhu qal, an canza lokaci.
Takwas ake kira ai da 10.
To bari mu karanta wannan matsaya kenan. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, an karbo daga Anas, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah gari tabbata a gare shi ya ce tuba, farin ciki ya tabbata, liman shaghalahu aibuhu, ga mutunan da aibin shi ya shagaltar da shi, an uyubin nasi, daga aibubbukan mutane. Akhrajahu al-Bazzaru bi isnadin hasan, malam Bazzar ya fitar da shi da isnadi mai kyau. Da'ifun jiddan, shi ma na hadisi ne mai rauni ƙwarai. Muna ganewa ko? Wato hadisi ne mai rauni, amma abin da yake karantar da mu cewa aljanna ko kuma wata itaciya ce cikin aljanna wadda an ce mahayi mai sauri bisa doki sai ya shekara 500 yana gudu bai hita daga cikinta ba.
Allahu akbar.
Inuwa ice ce guda, amma da za a samu doki, gangarman doki mai sauri mai gudu, lafiyayye kosashe, ya shekara 500 yana gudu bai hita daga ciki ba.
Allahu akbar.
Kamar yadda Allah ya ce wa zillin mamdud, yan aljanna suna cikin inuwa wadda aka miƙe ta, inuwa ce mai tsawo, to ana ce mata tuba. Alladina amanu wa amilus salihati Tuba lahu wa husnu ma'ab.
Tuba lahu.
Waɗanda suka yi imani suka yi kyawun ayyuka, Allah ya ce tuba ta tabbata gare su da kuma kyakkyawan makoma. To hadisi yana nuna mana cewa ya kamata kowa ya shagaltu da laifin kanshi, ka bar damuwa da laifin wasu. Ma'ana laifi da ake magana a nan wurin shine ka zangi kallon wane mai laifi ne. A'a, ba ana kai magana kan laifi ba, domin Allah ta'ala ya faɗi laifuka ga sunan, ga shirka nan, ga kafirci nan, ga zalunci, ga munafunci, duka sunan, duka iya magana kansu. Amma kamata yayi ka shagalta da kanka kafin ka zangi shagaltuwa da wane yana yi, wane yana yi.
Gaskiya ne.
Amma na kai magana cewa laifi ba ya da kyau, wannan abu ne mai kyau, domin Allah ne ya ce a faɗakar. Amma ka zanki kallon wane ne mai laifi, wane ne mai, wane mutumin banza ne, to kai fa kai ƙoƙarin gyara kanka. Ku anfusakum, Allah ya ce alaikum anfusakum, ku kula da kanku gabanin ku kula da wani. Kafin ka ga wane yana da laifi, ka yi tunanin kai baka da wannan laifin, in baka da shi baka da wani, kai ta tunani, kai ta tunani, wane ne wanda in ya tuno baya da laifi in ba annabawa ba? Akwai shi?
Babu.
To saboda haka duk wanda aibubbukan shi tunaninsu ya shagaltar da shi daga kallon aibubbukan mutane, to kaji irin sakamakon da zai samu wurin Allah subhanahu wataala, tuba, wato aljanna ta tabbata, ma'ana Allah zai shigar da shi gidan aljanna. Saboda haka kan mu zamanto masu laihi tudu ne, sai ka take naka ka zangi kallon na wani. A'a, gamata ka bar taka naka, ka tsaya ka zangi kallon naka, domin in na gyara, in kowa haka yake, shikenan sai mu rabu da laifi.
Ƙwarai gaskiya.
Amma matsalan sai in mance da kaina in zangi tunanin wasu, yaushe ne za mu gyarawa? Su ma waɗanda nake kallon ba su kallon kansu, su ma ni suke kallo mai laifi. To kaga ga za mu ta zama lalace, ba ranar gyaruwa. Amma in kowa ya kula da kanshi, to shikenan kowa ya gyaru, laifuffuka sun yi karanci. Kuma duk lokacin da muka yi laifin mun san yadda za a yi mu gyara, mun san mu masu laifi ne. Kullu bani adama khata'u wa khairul khata'ina tawwabuna. Dukkan yan adam masu laifi ne, mafiya alkhairin masu laifi su ne masu tuba. Allah ta'ala ya ce mu masu laifi ne, kuma ya ce wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina waɗanda kuka wuce iyaka wurin sabon Allah, kada ku hidda ranku daga samun rahama Allah subhanahu wataala. Inna Allah Yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana yin gafara zunubai gaba ɗaya. Inna Allah innahu huwal ghafurur rahim. Allah ta'ala mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Kuma ayoyi suna nan da yawa. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Ku nemi gafara Allah ta'ala, sa'annan ku tuba zuwa ga Allah. Da haka kenan kowa ya gyara, kowa ya zangi ƙoƙarin tunanin laifin shi gaba ne tunanin laifin wane ko wanci da wane da wanci lalatattu ne su wane ba. A yi ƙoƙari ka zangi tunanin kai, kai gyararre ne, kai ka gyara. In ka gyara to sai ka hito ka zanki tunanin to za ya kamata kuma ka magana shi ma ya gyara. Allah subhanahu wataala ya gyara mana al'amuran mai samu dace da alkhairin duniya da lahira.
Amin. Allah saka alkhairi.
Na'am, a kira sallah.
Asha gartala wannan take tambaya, ta ce ita budurwa ce amma ta samu kuɗi tana so ta tai umara. In ta ga babanta, babanta hana ta zaye, ya ce dan mi ita da ba ta yi armi ba za ta je ta yi umara? To sai ta ga in ta ga mai a wata mai ƙarya da cewa an bata a wasan kan percent ne a ce wurin masu kai umara din za shi yarda, ba duka za ta abun ga. To shi ta ce in ta mai wannan ƙaryar dan ta yi umara yayi kyau?
To ya ce ita budurwa ce, ta ce tana so ta je umra, amma in ta gaya babanta hana ta zai. To amma in ta mai wasu azanci da dabaru haka ya barta, ko ya halitta ta mai wannan azancin? To in dai ta samu mata waɗanda suke amintattu, waɗanda za su tafiya tare da su, babu laifi. In ta samu 'yan rakiya na ƙwarai ba tare da maza za ta ba.
Na'am.
Yawwa, in ta samu mata waɗanda za su tafiya to ba laifi sai su tafi. Tana iya dabaru haka saboda ibada ce. Ibada ce za ta, kuma bai kamata ubanta ya hana ta ba, saboda ibada ce wadda Allah ya wajabta ma kowa in ya samu dama.
Na'am.
Kenan uba ba ya da halin ya hana ta. Inda zai hana ta kawai yake da haƙƙin hana ta sai da muharram. Don bai kamata ta yi balaguro haka nan matsayinta na budurwa ba. Amma inda jama'a za ta tahiya, jama'an kuma ba samari ba, ba abokan aikinta ba, a samu mata kuma ba irin ta ba, samu mata na ƙwarai haka, matan aure masu son ibada da sauransu, to sai a tafi tare, ba matsala. Dan ta mai wani wasu dabaru dan ya barta ba laifi ba ne.
Na'am.
Na'am.
Wagga ta ce koyan aiki ta yi ga matan nan masu koya aiki na irin aikin hannu na mata na gida, irin sabuni, turare. To sai ita wadda ta koya musu aikin ta ce duk wadda ta je ta koya ma wata bata yahi mata ba, a ta yi aikin haram. To shine ta gata cewa sun zuba mata kuɗi sun koyi aiki, kuma ta ya za ta hana su su koya ma wasu? Shine ta ce wai wannan haramcin da ta ce duk wanda ya koya a wata bar shi da Allah ya inganta.
Ta ce wata baiwa Allah ce ta koya masu ayyukan turarurruka na mata da sabulai da sauransu da mayuka na shafawa haka waɗanda ake a cikin gida. Amma da aka ƙare, da ta ƙare koyar da su ɗin, sai ta ce duk wadda ta je ta koya ma wata bata yahi mata ba, Allah ya isa. Kuma ba kyauta ta koya musu ba, kuɗi suka biya. Ko kyauta ne ma babu wata Allah ya isa. Bai kamata ba, Allah ya isa ta ba za ta kama su ba. Yawa, rishin yafe wata duk ba zai same su ba. Bare ma sun biya ta kuɗi. Don haka su je su koya ma wani. Amfanin ilimi ya dashi.
Gaskiya.
In dai ba ilimin kafirci ba ne, in dai ba ilimin sata ba ne, ilimin shaye-shaye shine wanda in ka koya sai ka ɓoye. Ilimin asiri duk sai ka ɓoye in ka koya. Amma ilimin da karuwa, da al'umma za su karuwa su samu aiki yi, su samu sana'a, mata su samu sana'a cikin gidaje. Ku je ku koya kawai ku ƙyale.
Masha Allah.
Ita in ba a koyawa an koya mata.
To ai shi ne, Allahu akbar.
Koko daga sama kawai ta aka duro aka bata abu.
Allahu akbar.
Na'am.
Gaskiya. Wannan ya ce samari ne ya rasu da irin wannan askin wanda bai da kyau. Suka ce wai gabanin a rihe shi ana iya gabanin wanka a aske wannan askin da yi, koko kawai a bar shi haka a mai wanka a sashi?
Samari ne ya mutu da irin wannan aski, wanda aski irin wanda ake share nan a balnan. Wai ko ya halitta gabanin a rufe shi a aski? Ya kamata, ana iya aski.
Masha Allah. Wannan
Ana iya raba shi da wannan mugun aski.
Na'am.
Duk da yake bai kamata ba, ‘ya'yan musulmi ku ji tsoron Allah. Yanzu mutum in ya mutu ya kenan? Kaga mu mun aske ne, amma yana nan wurin Allah. Domin ba tuba kai ba.
Gaskiya ne ƙwarai.
Kana nan da shi da wannan niyan son wannan askin ka tafi lahira.
La hawla.
Nan ko ma aske da shi Allah zai tada ka. To amma dai mu ma aske saboda tausaya maka ne kawai.
Na'am.
Ba mamaki kuma muka yi haka nan shi ma Allah ya dibe ka ya tausaya ma.
Na'am.
In baka san ciwon kanka ba. Saboda haka ana iya aske mashi.
Na'am.
Na'am.
Wagga take tambaya ta ce wata application ke da akwai yanzu ta WhatsApp wanda ake yi a wa'ayi mutane, mutum zai ƙirƙira su cikin salular shi ya aika. Wani abu ne gare su taro wanda in kai ta nan za ka samun kuɗi aikawa a waƙa ka nuna hajar ka ta saida. To wannan yin na kai mutanen ya halitta?
To, yin sura ba ta da kyau, kuma bai kamata a yi sana'a da irin wannan sana'a ba gaskiya.
Allah haka gaskiya.
Bai da kyau. San dabarar da za a yi, ba dole sai an yi hoton mutum ba, ba mutanen za a saida ba, kaya ne.
Haka ne.
Ka gwadi kayanka kawai.
Na'am.
Ba sai kayan mutanen ka sa musu kayan da kake saidawa ba. Ai mutanen ake tattarowa sannan a sa masu kayan a gwadi ko?
Eh, haka.
Ba sai an yi ba. Kana iya gwadin kayan ka, ga sunan, ga kalolin da kake saida, dogo riga, gajera, buje, gajere ko dogo da sauransu. Ya zama tsakaninki ne da mata kuke abubuwan.
Na'am.
Amma yin hoton baya da kyau.
Na'am.
Na'am.
Wannan ya ce irin ruwan nan in an ƙare da suke wucewa bakin gidan mutum suna zowa da ƙazamta da saura, amma akwai ruwan na abin nan na sama, ya ce in ya wuce yana so ta yi masallaci cikinsu babu komai?
Ba komai.
Eh, na'am.
Ya ce ruwan da ake yi bayan ruwan da ke wucewa bayan ruwan sama sun tsaya haka, an yi ruwa da yawa, akwai ruwa masu wucewa bayan suna gangarowa daga wani wuri.
Na'am.
Ko kuma mutum zai zo za a yi masallaci, wani lokaci sai ga babu hanya, dole sai ya shiga cikinsu. To in ya shiga cikinsu babu komi, ba su komi, ruwa ne masu tsarki.
Allah.
Ko da suna ɗauke da shara, shara da an wanke ta.
Na'am.
Babu kazanta insha Allah.
Na'am. Wannan kuma yake tambaya, ya ce matar shi ce za a ma wannan CAPES ake ce mai, wanda mace sai ta sa kayan APS na maza ta zo gaban inspector ko conseiller pédagogique ya yi notanta tana ma yara 'yan primaire APS, tana tsalle-tsalle don ya ba ta note. To shi ne ya ce matsalai shi matar shi an ce ta yaƙi a yanzu. To shi ne ke tambaya ce ko in ya barta ta yi ba komi, tunda dole in ta zo sai an ga form ɗinta da saura, tunda Eh, koyawa take.
Amma matar shi koyawa take? Ko tsalle-tsalle take?
A'a, madan ce ta horon shi, amma akwai wani note da za a bata wanda daga cikin matière ɗin mawadai ɗin sai ta zo ta wannan APS gaban maza a yi notanta a bata wani maki, kuma dole sai ta sa wannan kayan survêtement na 'yan maza.
Malama ce ta Faransanci.
Eh, haka ne, na'am.
To amma akwai wani abu da ba za ta same shi ba, dole sai ta yi irin wannan sa kayan na motsa jiki. Kuma ta zo gaban babbanta ta koya gaban shi yana kallo. Shi kuma ya rubuta mata.
Maki, maki.
Ta zo ta yi wannan tsalle-tsallen ga kayan ta mace. To shi tambaya yake, matar shi an yi an yi, ya ce ba ta yi. To ta matsa mai, ta matsa mai, yanzu in ya bar ta a yake nan? Gaskiya zunubi ne, sai dai aka yi a nemi gafara Allah kawai. Laifi ne, in ma dai a ƙi, in ma dai kuma an san dai an saba ma Allah.
Tunda in ba ta yi ba, ba a bata wannan shahada ba.
Kaga irin wannan ya kamata a ce kasashenmu na musulmi irin waɗannan mugayen al'adun a bar su, a bar irin waɗannan mugayen al'adun.
Wallahi.
Me haɗa ko ba mace aure ba ko budurwa ce, bai kamata wasu abubuwa da waɗansu suke wanda ba musulmi a ce mu ma sai mun yi sa'an nan. Ya kamata a ce duk mun wuce wannan wurin. Ƙasanmu kowa musulmi ne.
Ƙwarai.
To me yasa muke da waɗannan mugayen al'adun? Kuma su ba su da alaka da ba su gabatarwa, ba su jinkir, ba abin da suke sawa.
Gaskiya.
Kun ga ya kamata a ce an rabu da waɗannan abu, amma sabon Allah ne, zunubi ne. Mace ta zo gaban wani wanda ba muharraminta ba da sutura irin wanda mijinta kaɗai ya kamata ya ganta da wannan suturan.
Gaskiya.
Laifi ne. Allah ya kiyaye.
Amin. Wannan kuma take tambaya, ta ce kuɗi ta cinta, ita kuma talaka ce ƙwarai mabuƙaciya. Ta ce wai tana da iko ta ce bari ta ɗau kuɗin nan ta kashe, amma sadaka ya kai ma wanda ya yi da kuɗin?
Ya ne aka yi?
Kuɗi ta cinta suna ɗan dama, amma talaka ce, ba su da abinci da saura. Ta ce tana iya ta kashe, ta ce ladan sadaka a kai ma wanda ya zub da kuɗin?
Baiwa Allah ke tambaya cewa kuɗi ta tsinta kuma suna da ɗan dama, wato kuma ita tana da buƙata. Shin ko ta iya riƙe wannan kuɗin ta ci gaba da, saboda suna da buƙatar abinci, gidansu ba su da abinci. Ta iya riƙe su sai abinci su zanki ci da sunan shi wanda yadda kuɗin Allah kai mai sadaka? Su kuɗi aka cince su, in masu dama ne ba a cin su sai an yi sanarwa.
Allah.
Sai an nemi mai su, in ba a samu ba shikenan.
Mutum na iya tsintuwa ya zanki sanarwa, kuma yana da buƙata ya taba su da niyyar radda Allah ya kawo mai shi ya biya shi.
Na'am.
Ya gaya mai ga daidai yawansa, amma ya taba, amma zai biya shi. Tunda kana da buƙata, ba ka yi ajiyar kuɗi ka yi ta sanarwa, kuma kai ga ka da larura, ba ka da abinci, sai ka zanki taba kana, amma kuma kana mi kana sanarwa. Amma dai wanda aka so shine a aje su har a game su. In kana da buƙata ba a game wannan kuɗin ba, shikenan sai ka riƙe su yadda ta bari, in sai ta ci ta bari, tana bai kamata ta ba wani bagata, sai ta yi makanta abin nan biyan buƙata da sunan shi kuma Allah Allah ya kai mai ladan sadaka shi, domin nashi ne ba nata ba ne.
Ya ba shi lafiya.
Ita ta ci abin, shi kuma kamar yayi mata sadaka ne saboda bata gan shi ba, ya halitta. Kamar mace ce in ta hidda zakka, mijinta talaka ne, tana iya bashi.
Gaskiya.
Shi talaka ne, ita kuma mai kuɗi ce. Shi tsohon keke gare, akwala gare shi. Ita kuma tana da 'yan motocinta, kuma tana da 'yan gidajen haya, kuma tana safara, ana sau kaya daga China, daga Dubai. Kuma bawan Allah sai a hankali. In ta yadda zakka sai ta mika mashi, domin dai abin zai dawo nan kamar yadda mun karanta ai.
Ƙwarai gaskiya.
To saboda haka idan mutum na da buƙata babu laifi, Allah ya samu dace. Amma dai abin da aka so a yi sanarwa, in an ga mai so a bashi, in ba gani ba to shikenan sai ta riƙe ta ci ta koshi da sunan shi kuma Allah ya kai mai sadaka.
Na'am.
Na'am.
Wannan yake tambaya ce, malam, wai uwayen yarinya suke gayin a wasu sadakin da za a kama ɗiyansu ko wajen ɓangaren ango shine yake so ya sani, ko kuma in an ba da uwayen amarya sun ga damar ce bai isa ba a ƙara?
Eh, yarjejeniya ce. Maganar sadaki ɓangare ne guda biyu. Abinda miji yake iya ba da sai ita ko mace tana iya cewa bai ishe ta ba. To mu al'adar mu ba da mace ake magana, ko ba haka ba? Da waliyanta ake magana. Saboda ita bata ma san abin da ake ba.
Gaskiya.
Ita da abin da aka ce sai ta ce shikenan. In dai ba jawara ba ce, jawara ce za a tattauna da ita da bajawarinta su yanke su ce ta ce ga abin da za a kawo. To da haka in ba haka ba, idan mutum ya yanke sadaki, su kuma iyaye suka ga yayi kaɗan, suna iya mai magana sai ya yi kaɗan a ƙaro.
Na'am.
Babu wani abu.
Na'am.
Haka in sun ga yayi yawa suna iya rage mashi.
Haka.
A kau. Ana yana yin yawa, mutum nawa akwai. In ka je gidan wadata suka ga kuma kai ba mawadaci ba ne, abin da dai suke so ka riƙe masu ɗiya da mutunci.
Haka ne.
Suna iya rage masu ce yayi yawa a rage. Na'am.
Ƙwace.
Saboda sun san kaya abin da ya karhinka. Irin wannan da wannan muguwar rawa gara kakka taka ta. Yawwa. In san haka kwana biyu ana iya samun matsala.
Gaskiya.
Sai su baka shawara, ke mu ba wata wahala muke so kai ba. Komi za mu maɗiyan mu, amma abin da muke so ka riƙe ta da daraja ka.
Allah.
Ka bar zuwa kana yin wani abin dan ka burge mu.
Haka Allah.
Kakka yi. Domin zama ne za ku yi na dindindin. To ana iya ragewa in yayi yawa, kuma ana iya ƙarawa in yayi kaɗan.
Na'am.
Na'am.
Wannan yake tambaya, mace ta ƙara haida kusan magariba, to wai sai ta yi sallar la'asar da a wasu sallar la'asar ta kusan la'asar ta ƙare, to wannan sai magariba da isha ta ce duk sai ta ramka su.
Bayan la'asar?
Eh, bayan la'asar.
Kusan magariba.
Kusan ce.
Ha?
Su gashi nan magariba ga magariba yau kusan magariba ta ƙare.
Kahin magariban ne ko?
Kahin magariba, eh, ta ce sai ta yi la'asar.
Sai ta yi la'asar ne.
Eh.
Idan mace jinin ta yanke kafin rana ta faɗi, to la'asar ta kama ta.
Na'am.
Saboda lokacin la'asar bai ƙare ba.
Ya ce wai har da azahar.
A'a.
Yawwa.
Azahar ai lokacin ta ya riga ya wuce da dadewa ma. Da la'asar ta shigo azahar ta wuce.
Eh, gaskiya.
Saboda haka la'asar ta kama ta ita kadai da kuma sallolin da ke bayan tsarkinta kuma.
Na'am.
Na'am.
Wannan ya ce ya saki matar shi daga shi sai ita, daga baya kuma ta neme shi gafara sai ya maida ta. Ya ce babu komi tun da tsakanin shi ne da ita, wani bai shi ba. Sakin ta yi daga shi sai ita, daga baya sai ta ce ta tuba a yahe mata, sai ce ya maida ta. To da bai gaya ma kowa ba babu komi.
A ya gaya mata ai.
Eh.
Mutum ne daga shi sai matar shi.
Da wasu ba su sani ba.
Daga shi sai matar shi ya ce ya sake ta, sai ta ce ta tuba da ya haƙuri da Allah, sai ya ce to ya maida ta.
Haka.
Yan dama wannan haka nan ne.
Kana iya sakin mace nan take kuma nan take ka maida ta.
Haka.
Amma fa saki ya tabbata. Tunda ka gaya mata, ko tuba dubu za ta yi, bai goge wannan sakin, ya tabbata ka sake ta.
Eh, ya lokaci.
Ba dai ka gaya mata ba, ka ji tsoron Allah. Kakka yi tunanin ba wanda ya ji daga kai sai ita, ai Allah ya ji.
Lokaci.
Ha?
Sannan lokacin yayi kuma akwai su da yawa.
Akwai sauran.
Eh, haƙuri.
Kuma ga lokaci ya bar su kawai.
Eh, a bar su haka.
Bar su.
A wani sati.
Mun ƙara minti 6 ga lokaci.
Allah saka alkhairi.
A bari har rana ya ce Allah ya kai mu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka karanta. To, waɗanda suke bara addu'o'i kan bukatunsu, Allah subhanahu wataala ya biya musu bukatunsu. Akwai ɗaya daga cikin waɗanda ake hidima da sunan masallaci, a kwana biyu Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi, an ɗauke mai motar shi, an sace mai moto cikin gida, aka dira aka ɗauke mai. Yana bara addu'a Allah ta'ala ya bayyana shi, Allah ya tona asiri wanda ya ɗauki wannan mota. Allah subhanahu wataala ya sa kafara ne a gare shi. In kun babu rabon dawowar shi, Allah ta'ala ya hore mai sayan wani. Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen wahala gaba ɗaya. Akwai ma ɗaya daga cikin bayan Allah wanda shi ma yana bara addu'a, banda gobe zai maɗiye shi aure, yana bara addu'a Allah subhanahu wataala ya sa a yi wannan sabga lafiya, a ƙari lafiya, kuma Allah ya ba su zaman lafiya.
An kama baban shi.
To kuma akwai wani wanda yake bara addu'a, an kama baban shi, an sace baban shi cikin satar da ake yi na ga. Yana bara addu'a Allah subhanahu wataala ya gaugauta sako shi, Allah ya kwato shi daga hannun waɗannan azzalimai da dukkan waɗanda suke hannunsu. Allah subhanahu wataala ya kwato su, kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan mugun aiki da ake yi. Allah subhanahu wataala ya ba mu isasshen zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka raba mu da yunwa da talauci. Allah ka ba mu arziki da wadata. Allah ka samu kare da duniya lafiya. Allah ka samu cika da imani. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara musu. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama. Allah ka sa sun huta. Allah ƙara mana haɗin kai da san junan mu ya Allah. Allah ka raba mu da rabo kai ya Allah. Allah ka raba mu da ƙeta da bakin ciki tsakanin mu ya Allah. Allah ka samu zamanto al'umma guda ɗaya masu san juna ya Allah. Allah ka ƙara mana san annabinka ya Allah. Allah ƙara mana san annabinka ya Allah. Allah ƙara mana san annabinka ya Allah. Allah ka kashe mu akan san annabinka ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu cimaka mai albarka. Allah ka shayar da mu ruwa masu yawa masu albarka. Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da ƴan matan su, ƴan kasuwan mu Allah ka yaye masu dukkanin matsalolin su ya Allah. Waɗanda suke fama da su ya Allah. Duk wata matsala da ke faruwa tsakanin su da gwamnati, Allah ta'ala kawo ƙarshen ta ya Allah. Tsakanin su da duwan da burgare ya Allah, kawo ƙarshen wannan matsala ya Allah. Allah ka amintar da mu gaba ɗaya ya Allah. Allah ka jaya mana duk wani tarnaki da yake faruwa a cikin kasuwancin mu ya Allah, a cikin aikin mu, a cikin rayuwar mu ya Allah. Allah dan girman ka ya Allah. Allah dan ƙarfin ka, dan wadatar ka ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka shahi mana hawayen mu. Allah ka mana ƙarshen duk wata wahala ya Allah. Jami'an tsaron mu Allah ka kare mana su ya Allah. Allah ka tsare su da inda suke ya Allah, daga hare-haren 'yan ta'adda da 'yan bindiga ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.